أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin wannan ɗan takaitaccen bidiyo, insha Allah tabaraka wa ta'ala, bayani ne wanda ya ƙunshi gudumawa da irin mu almajirai za su iya bayarwa da kuma kira zuwa ga gwamnati a karan farko, zuwa ga malaman addinin Musulunci a karo na biyu, sannan zuwa ga sarakuna a karo na uku, sannan kuma zuwa ga sauran amawan mutane na gari ire-irenmu da sauran 'yan uwa gaba ɗaya. Wannan kira akan menene? Kiran nan dangane da abin da yake faruwa a ƙasar nan. Alhamdulillah, jama'a da dama sun fito suna ta magana akan abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, wanda Allah ya jarrabe mu da shi na kashe-kashe da waɗansu abubuwa waɗanda suke masu muni, fyaɗe da sauran irin waɗannan abubuwan. To musulmi dai mu mun yi imani cewa dukkan abin da ya faru da mu na wani bala'i da ya zo ya same mu, to wannan abin dalilin abin da mu muke aikatawa ne ko wasunmu suke aikatawa. Abin nan kuma idan ya zo baya ware waɗanda mutanen kirki da waɗanda ba mutanen kirki ba, gaba ɗaya gamewa yake yi. Domin wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina, wutar fitinar da idan ta ruru ta kunnu, in ta tashi lamushewa ba za ta kwamushe waɗanda kawai suka kunno wutar fitinar ba, har wanda baya ba ruwansa in ta zo za ta share shi. Sai dai in an je lahira, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ware waɗannan ne na gari, waɗannan ne ba na gari ba. Sannan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana dukkan wani abu da muka gani ya zo ya same mu na fitina, to wannan abin mu tambayi kanmu, daga ina wannan fitinar take? Daga ina wannan fitinar take? To wannan bala'i, daga farko kafin in yi dogon bayani akai, muna roƙon Allah Ubangiji ya tausaya mana, ya ɗauke mana wannan fitina da ta'addabi wannan yanki namu na arewacin Najeriya na kashe-kashe da rashin tsaro, ta yanda ya zama na wai abin mamaki yau ɗan adam shine bai da kwanciyar hankali. Dabba za ta iya tafiya a titi hankalinta a kwance, amma yau ɗan adam in yana tafiya kana tsoron wasu za su zo su farauce ka. A dinga cinikin ɗan adam kamar ana cinikin akuya ko tinkiya. Duka waɗannan abubuwan suna faruwa a wannan ƙasa. To muna roƙon Allah, dukkan waɗansu wanda suke da hannu a cikin wannan abin, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaggawan tona musu asiri. Allah ya wargaza aniyarsu. Allah ya dubi salihan cikinmu, kar ya dubi waɗanda suke fajirai, kuma ya hukunta mu da abin da suke yi. Muna roƙon Allah, Allah ya yi mana luɗufi, ya tsare mu, ya kare mana imaninmu. Kira na farko ga dukkan waɗansu waɗanda suke da hannu akan wannan abin: idan mutum musulmi ne, to ya sani lallai addinin nan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, Allah ya turo manzo Allah da wannan addini da sharuɗa. Duk wanda ya yadda shi musulmi ne, cikan sharaɗinsa musulmi ya bi abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya bi abin da Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ba mutane kawai, ba al'umman manzo Allah ba, Banu Isra'ila, Allah ya ce a gaya musu duk wanda ya kashe rai guda ɗaya, faka annama qatalan nasa jami'a, kaman ya kashe dukkan mutane ne. Banu Isra'ila a cikinsu, wanda duk ya kashe rai ɗaya a cikinsu kaman ya kashe dukkan mutane ne. Sannan Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani, dukkan wani wanda ya kashe rai ba tare da wani haƙƙi ba, to wannan a gaya mai sakamakonsa wutan jahannama ne, zai kuma dawwama a cikinta, in ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisansa da yawa. Manzo Allah yana gaya mana kamar yadda ya zo a cikin Sunan Ibn Majah, manzo Allah yana faɗa akan alfarmar ran mumini. Manzo Allah ya ce ma baki, yana magana da Ka'aba. A dai duba girman Ka'aba, wanda ta zamanto ita ce alƙibla ta musulmi, wanda ya zama na sharaɗi ne na cikanka musulmi, matuƙar kana da hali sai ka tashi ka je ka ziyarce ta, ka kewaye ta domin girmama ta, saboda mai ibada ne, haka Allah ya shar'anta. Amma manzo Allah ya dubi Ka'aba ya ce mata ma baki wa atyaba rihaki, mamakin tsarkinki da daɗin ƙanshinki ya Ka'aba, ma a'zamaki.
Wa azama hurmataki, ina mamakin girmanki da girman alfarman da kike da shi a gurin Allah. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina yake hannunsa, la hurmatul mu'mini a'zamu inda Allahi hurmatan minki. Alfarman mumini guda ɗaya a gurin Allah, alfarman ran mumini guda ɗaya a gurin Allah ya fi alfarman Ka'aba a gurin Allah, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Maluhu, annabi ya ce dukiyansa, damuhu, jininsa, dukkansa haramun ne wani musulmi ya farauci dukiyan musulmi dan uwansa, wani musulmi ya farauci ran musulmi dan uwansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin haramun ne. Annabi ya ce kowane irin mutum ne in dai ya shiga cikin ƙarƙashin tutar la ilaha illallah wa anna dhunna bihi illa khaira. Manzo Allah ya ce ba abin da muke wa mutum musulmi mumini zato sai alkhairi, alkhairi, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To amma yau wannan abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, ba a Abeokuta ba, ba a Enugu ba, a garuruwa waɗanda garuruwan nan suna da sarakunan da suke ɗauke da tutar Shehu Usmanu, wanda musulunci ne ya kafa waɗannan garuruwa. Musulmi ne yake farautan ɗan uwansa musulmi, musulmi ne yake kwashe dukiyan ɗan uwansa musulmi, musulmi ne yake kashe ɗan uwansa musulmi. To musiba, in ana neman musiba, wannan ya kai musiba. Wani irin abu ne wannan ya zama na duk gurin da ka je in dai ka ga jini yana tsartuwa, ana zubar gadon kawuna a yau a wannan zamanin, sai ka samu yana gudana a tsakanin ummatu tauhidi, al'ummar da take da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ƙara gaya mana a hadisi cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Manzo Allah ya ce musulmi shine wanda duk musulmai suka kuɓuta daga cutarwan hannunsa, daga cutarwan harcensa. Sannan manzo Allah ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, baya zaluntansa, wala yahqiruhu, baya walakanta shi, har zuwa ƙarshen wannan hadisi. To duk irin waɗannan abubuwa da manzo Allah ya gaya mana, meye yau ya faru har ya zamana wannan lokaci ya zamana musulmi shi yake neman ɗan uwansa musulmi ya kashe shi? To idan za mu gaya wa kanmu gaskiya, dole mu kalli ɓangarori waɗanda Allah ya ɗora musu amanar kula da al'umma ta kowane irin janibi a hannunsu. A yi magana saboda Allah, a yi magana saboda Allah, kar mu tsaya muna yaudarar kanmu, musamman mutane a ƙasar nan. Zan mai da mu wani ɗan abin da ya faru kwanan nan, ko in ce 'yan watanni kaɗan, don bai kai shekara ba. Akwai mutanen da Allah ya sani mu Tijjanawa ne 'yan ɗariƙa, aƙidar mu ba muna tare da su a gurin aƙida ba ne. To amma adalci yana da kyau akan koda wanda ba kwa addini ɗaya ne, ballantana wanda kuke addini ɗaya saɓanin fahimta kuke da shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar wato wani gaba da kuke da wasu mutane ko kuna kofula da su ya sa ku ƙi musu adalci. Allah ya ce ku yi musu adalci, wannan abin shi ya fi kusa da tsoron Allah. Domin me? Lokacin da kake wa maƙiyinka adalci, kar ka ɗauka kana da wani falala a kansa, umarnin Allah kake bi. Shi kuma Allah shine Ubangiji, kai ne bawa, ya baka umarni dole ka bi. To abin da ya faru, wannan kashe-kashen ba abu ne marasa daɗi da ake ta yi a arewacin Najeriya. Amma abin mamaki da zai taso da wani tambaya wanda ya kamata mu yi wa kanmu wannan tambayar, mu yi wa kanmu adalci. Wai me ya jawo ne a ƙasan nan aka samu kwanakin baya 'yan Shi'a suka fito aka kashe dubunnan mutane a cikinsu? Bayan an kashe dubunnan mutane a 'yan Shi'a, aka samu wani mutum wanda yake ko wasu malamai waɗanda suka fito suna murna a cikin masallaci a kan mimbarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna murna an kashe ɗan Shi'a, suna murna. Yau muƙaddara ba Shi'a yake yi ba, bautan gunki yake yi, ya zo da Lata da Uzza ya kafa, aka zo aka yi mai wannan kisan. A mazauninka na malami a cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka fito ka yi murna? Bai kamata ka fito ka yi murna ba. To irin waɗannan abubuwan da ake ganin kaman ba komai ba, saboda saɓanin aƙidar mu da 'yan Shi'a, wasu sai su ɗauka komai aka yi musu kawai a yi ƙoƙari a kawar da su, a ƙarar da su. Wallahi ita ce mafarar wannan fitinar. Kuma in ba a gyara irin waɗannan abubuwan ba, ba a san me zai zo nan gaba ba. Mu dai muna neman Allah luɗufi. Amma 'yan uwa, kisan da aka yi wa 'yan Shi'a, wasu suka fito suna murna akan mimbari, suna cewa abin da aka yi daidai. Wani ma ya fito ya ce wanda bai yi murna da kashe su ba, wannan mutumin kafiri ne, kal mutlaqan, haka ya faɗa fa. To.
To yau waɗanda kuma aka yi wa 'yan Shi'a waɗancan kisan, su kuma suka yi murna, su kuma suka fito yanzu, waɗansu daga cikinsu suna rara gefe, duk da sun kasa fitowa su faɗa ainihin masu laifin, sai suna maganan an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ya kamata duk rai rai ne, rai yana da kima a gurin Allah da ya shige dukkan tunanin mai tunani. Dalili shine zaka samu Allah shi a tsakanin bayinsa rahama ya shimfiɗa, tabaraka wa ta'ala, bi gaddin nazari an kauni hadhal abdi kafiran aw mu'minan. Wannan kafirin mumini ne ko kafiri, Allah rahama ya shimfiɗa a tsakanin bayinsa. Babu bambanci a wajen rahamar Allah tsakanin mumini da kafiri a nan duniya. Allah yana iya ajiye rahamarsa a hannun duk wanda ya ga dama. Da haka intabihu ya ibadallah, ballantana a ce dan Shi'a. Da haka farkon Alqur'ani, farko ka ɗauki Suratul Fatiha, abinda Allah ya fara buɗe maka da shi ya ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata Ubangiji, rabbil alamina, ubangijin dukkan talikai, ubangijin dukkan talikai. Bayan Allah ya ambaci bayinsa talikan nan, musulmi na ciki, arne na ciki, komai na ciki, duk wani abin da ba Allah ba yana cikin al'alamina. Mubasharatan Allah sai bayan ya kira kansa da rabbul alamina, sai ba kansa sifa, sai ya ce ar-rahmani ar-rahim. Ar-rahmani, yanda malaman mu suke fassara mana, mai jin kan wato bayinsa, ar-rahmani mai jin kai a duniya, ar-rahimi mai jin kai a lahira. To babu yanda za a yi Allah ya yi shimulin bayinsa gaba ɗaya cikin rahamarsa, kai kuma ka zo ka fitar ka dinga nuna saboda ka saba da wani aƙida da wani aƙida kawai ka ce a kashe shi ko a yi kaza, har malamai su fito suna murna. Don haka wannan ya gwada rashin misdaƙiya alhajarsu. Kuma sa'an nan ku duba, in dai Allah Tabaraka wa ta'ala alqur'ani zai gaya mana ya ce inna Allah yaf'alu ma yurid, Allah yana aikata abin da ya so. Dan Shi'a ko Kirista ko waye ko ma duk wanda ka gani, inna Allah yaf'alu ma yurid, haka Allah ya ga dama, haka Allah ya ji shiga shi yace yaf'alu, Allah shi aikata shi aka ma yurid, haka Allah yake son ganin sa. Yaf'alu ma yasha'u, Allah yana aikata abin da ya so, haka gada ka yi ga dama ya bar kayansa. Ya khuluqu ma yasha'u, yana halittan abin da ya ga dama. Kai da ya halicce ka ba kai ka tsara wa kanka yanda ya halicce ka ba, da ya halicci wani ba kai za ka tsara mai yanda zai bar shi ba, ballantana ka zo Allah ya halittarsa kai ka zo ka ce za ka kashe. To irin waɗannan afkar da suke zuwa na a kashe wani a bar wani ya rayu, a kashe wani a bar wani ya rayu, su ne mafarin wannan fitinar. Wallahi tallahi in za a tsaya a ƙasan nan ana ta ƙoƙarin a kashe wannan fitinar so miliyan, wallahi tallahi sai ta kunno so miliyan. Dalili, wani zai yi tambaya ya ce me yasa waɗannan abubuwan ba su faruwa a ƙasashen kudu, ƙasashen Inyamurai, ƙasashen kaza da sauransu, waɗannan guraren da ba musulmai ba? To sai ka tambayi kanka, shin ana samun conflict, rikici a tsakaninsu ta yanda ɗaya zai halatta jinin ɗaya, ta yanda ɗaya zai kafirta ɗaya, ta yanda ɗaya zai bid'antar da ɗaya akan aƙida? Zaka ga ba su da wannan rikicin. In ba su da wannan rikicin, ɗaya baya kafirta ɗaya, ɗaya baya bid'antar da ɗaya, ɗaya baya kaza, to da wahalar gaske kaga ana samun irin wannan kashe-kashen a tsakaninsu. Don haka magana ta gaskiya, ɓangarori da suke ɗauke da wannan abin suke jawowa. Akwai malamin da na kalli hutubarsa yau yana magana cewa wannan mas'uliya ce tawa, taka, ta kowa da kowa, ta 'yan kasuwa, ta malamai da sauransu. To amma ya mance da wani abu guda ɗaya. In ana kallon fa shugabanninmu suna da laifi, wanda tabbas suna da laifi, 100% suna da laifi, to amma kuma wallahi akwai malaman da suke amfani da mimbarinsu don biyan bukatan kansu da sunan addini. Wallahi sun fi waɗannan shugabannin laifi, wallahi sun fi waɗannan shugabannin laifi. Domin barnar da malami zai yi akan mimbarinsa ya ɓata zukatan mutane, ya gurɓata al'amura, wallahi ya fi ɓarnar da wani shugaba zai yi, ya fi ɓarnar da wani shugaba zai yi. Don haka ya kamata mutane su fahimci wannan abun. Malamai da suka mai da addini ya zamanto ka hannu, domin abu ne yake wani channel ne tsakanin malamai da gwamnati. Yan uwa a fahimta, akwai abin da yake faruwa a Kiristanci wanda suke tafiya akan atfi misbaha aqlika wattabi'ini, ka kashe fitilar hankalinka ka bi ni. Wannan kanutin ya kasance jama'a a gari, mutanen da gwamnati suke mulka, suna da alaƙa da imani mai ƙarfi fiye da yadda suke da alaƙa da gwamnati. Mutane suna da alaƙa da gurin bautansu fiye da yadda suke da alaƙa da gwamnati. Sai ya zama na kuma wajen bautan nan ba wai zaka je ka yi bautan nan kai kaɗai ba ne, an sa waɗansu mutane su suke gadin imaninka, wanda suka naɗa kansu suka zamanto ka hannu. Don haka sai ya zama na gwamnati tana shakkan malamai.
Malami zai iya fitowa daga ya saba da gwamnati sai ya zo, Allahumma la'anhum, Allah ka la'ance su, Allahumma alaika bi PDP aljam'iyyatil kafira. Wanda wani malami ne a ƙasar nan ya fito yana Allahumma alaika bi PDP aljam'iyyatil kafira lokacin da ake ta kashe-kashe a Maiduguri. Yanzu kuma still ana kashe-kashe a Maiduguri, ana kashe-kashe a Katsina, ana komai ya rikice, amma shi kuma da yake ya shiga cikin system ya bata a cikin su, ba mu ƙara jin ya fito yana Allahumma alaika bi PDP aljam'iyyatul kafira ba, ko mu ji ana Allahumma alaika bi APC aljam'iyyatul kafira, tunda dai APC na ai ba ta alqur'ani, ba ta hadisin manzo Allah. Ya kamata mu ji wannan. To amma muka ji an yi shiru ba a faɗa ba. Wannan malamin kuma yana nan har ma minista ne a cikin gwamnati, kuma kashe-kashen dai wanda ake yi a can bai saba da wanda ake yi yanzu ba. To irin waɗannan abubuwan gwamnati sai ta ji tsoron ta fito ta ji gaba da gaba da malamai, saboda alaƙar da yake tsakanin mutane da gwamnati take mulka da malamai ya fi ƙarfi akan alaƙar mutane da gwamnati. Da haka gwamnati sai tana tsoron malamai. To su kuma malamai sai suka yi amfani da wannan damar, mutum zai fito mimbari kaga yana ɗaga jijiyan wuya, wallahi tallahi an cuce mu, an yi kaza, an yi kaza. Amma mu gaya wa kanmu gaskiya, mu ji tsoron Allah. Shin wannan abin kana faɗa ne don ka nuna kai jarumi ne, ko kana kishi, ko kana faɗa don zatin Allah ne? Ya kamata mu tambayi kanmu irin wannan abin. Akwai mutanen da su fito a ga kamar malamai suna kishin ka, wallahi ba kishin mu suke yi ba, suna faɗa ne don su ɗaga darajar su. Da gwamnati za ta kira su kujeran hajji ɗaya ya rufe bakin su, wallahi wallahi tallahi. Wasu muna nan mun san su, muna mu'amala da su, billahi lazi la kujeran hajji ɗaya ya rufe bakin su. To don haka maganar da ake yi ake ganin kaman wannan abin ya tsaya akan gwamnati kawai, a'a, a duba ina ne asalin matsalar. Ita gwamnati ya kamata mu lura, gwamnati ta yanda za ta iya yaƙin wannan insurgency da ake fama da shi ta hanya ɗaya ne dallin dal, ko in ce ta hanya biyu. Wani hanyoyi ne wannan? Shine hanyoyi da gwamnati za ta samar da sojoji da makamai da jami'an tsaro a je a yaƙi waɗannan mutanen. To amma idan an je abu guda biyu zai faru. Su waɗannan mutanen ba gaba da gaba suke yi da sojojin nan ko su yaƙi da su ba, yaƙin sun ƙuru suke yi. Na ɗaya. Abu na biyu, ko sojoji sun yi nasara akan wannan mutanen, abu ne da ya gina a zuciyansu, ideology ne ya gina a zuciyansu na ganin raina wani da kama wani da neman kashe wani. Saboda me? Saboda a ina kuma suka ɗebo wannan abin? A wajen malamai akan mimbarin nan, a wannan gurin suka ɗebo wannan gubar, a wannan gurin suka ɗebo wannan gubar. Don haka in fito, lokaci ya kai da an daina wani ɓoye-ɓoye, a gaya wa duniya gaskiya. Babu wasu malamai da suka jawo ƙasar nan ta rikice, ta zama an firgice. Mutum musulmi ba zai iya kallon ɗan uwansa musulmi in sun saba aƙida ya mai uzuri ba, ba zai iya kallon ɗan uwansa musulmi ya ji tausayinsa ba. Wallahi izala ce, wallahi tallahi izala ce. Izala ce ta zo ta haddasar da wannan abin, ya zamana ba wai a gaba tsakanin musulmi da kafiri ba, a'a, gaba tsakanin musulmi da musulmi. Duk wanda baya izala in ya kalle ka ɗayan biyu ne, shi'a ya jona maka shikenan, dama wuta suke kai su, ko kuma ɗan bidi'a, mu kenan yan ɗariƙa. Yan ba ruwanmu da aka tambayi Jafaru da aka kashe shi, ya ce waɗannan jemagu ne, ba su nan ba su nan. To waye ne mutum nagari? Dan in mutum bai zama izala ba shi kenan. Kuma dukka a littattafansu yake rubuce, a karancen a cikin maganansu da rubuce-rubucensu sun furta, hatta ɗan bidi'an nan jininsa halalud dami ne wal mali a gurinsa, a gurinsu za a kashe shi, za a ɗebe dukiyansa. Wannan yana nan birjik a littattafan Ibnu Taymiyya, wanda karatu da muka yi alkawari yana nan zai zo. Mun tara datas da yawa, ga sunan a rubuce, za a fito a karanta wa duniya magana ta gaskiya ga mafarin matsalan nan. Kar a dinga zuwa, ba mu ce gwamnati ba ta gaza ba, gwamnati ta gaza, amma ita kadai ce? Wallahi gwamnati ba ita kadai ba ce. Izala ita ce tushen wannan fitinar, izala ita ce tushen wannan fitinar. Don haka gwamnati in ma tana son ta yaƙi wannan abin, ta fara nemo hanyar da za ta yaƙi ideology, tunanin da yake zukatan mutane na ƙin junansu, na rashin jin tausayi, gwamnati ta kankare shi tukunna. Ya zamana a cikin usulubi na da'awa gwamnati ta shigar da wani abubuwa wanda zai hana wani ya kafirta wani, wani ya bid'antar da wani, wani ya mushirkantar da wani, wani ya ɗauki makami ya ce zai kashe wani. Kuma alhamdulillahi yanzu ai kun gani ya zamana daga cikinsu an samu wani mai suna Adam Baffa Hotoro, ɗaya ne daga cikin malaman izalan, ya fito ya yi maganganu ya nuna cewa da Ja'afar da Albani su ne tushen Boko Haramun a ƙasar nan. Ba dai ɗan ɗariƙa ba ne, gashi ba salafi ne.
Ya fito ya faɗi haka tare da cewan ya yi ƙoƙari, illa iyaka dassin da ya yi a cikin karatun sai ya nuna kawai Ja'afar da Albani su ne matsalolin. Ba su ba ne matsalolin. Duk sauran malamanka da suke kan mimbari ba su saba da Ja'afar ba, ba su saba da Albani ba, dukkan su haka suke. Sannan kuma kar ka mance, Albani fa da Ja'far ba daga sama wannan fikirar ya sako musu ba, daga akwai inda fikirar ta zo musu. Akwai inda fikirar ta zo musu. Daga ina? Daga littattafan Ibnu Taymiyya, daga Saudiya. To wannan jarumtar ita ya kamata ka fito ka yi, ka nuna Saudiya, dan malaman da kai ta ɗebowa a cikin karatunka, Uthaymin ya ce, Bin Baz, duk su suka koya wa Jafar ɗin. Haka suke, fikirar su ɗaya ce dukkansu, dukkansu, wallahi tallahi dukkansu. Kuma daga ciki waɗanda ake ganin ba haka ba, wanda sun shiga gwamnatin, hatta shi wanda muke magana a kansa, za mu zo da kaset ɗinsa, muna nan mu danna wa mutane. Minista ne guda a cikin gwamnatin Buhari, amma yana addu'a, Allah ya taimaki Usama bin Laden, Allah ya taimaki Usama bin Laden, Allah ya ba su ƙarfi a taimaki ƙungiyan ISIS, Da'ish da sauransu, lokacin da fitina ta faru irin wannan. Wani malamin shi kuma yana cewa a'a, ya kamata mutane su sani bom da ake ɗanawa a jiki, ka je ka ɗana bom a jikinka, ka yi bindiga, ka yi kaza, wannan abin ya tabbata a hadisi. Ya fara jawo su, rero su da irin fahimtarsa. To duk irin waɗannan abubuwan sai a kau da kai, sai kawai kuma a zo a haukan mimbari, gwamnati kin gaza, gwamnati kin gaza. Na'am, gwamnati ta gaza, amma waye jawo, waye installing din wannan fikiran ideology a kwakwalan mutane? Ya kamata mu tambayi kanmu wannan magana ta gaskiya. Izala ita ce wannan tushen fitina, wannan duk kashe-kashen nan da ake yi. Wallahi gwamnati in ta ga dama ta cika ƙasan nan da makamai, matuƙar Izala ta ci gaba da irin wa'azinta, tana hawa mimbari tana kafirta mutane, tana bid'antar da mutane, na rantse da Allah ba za a taɓa cin nasara da wannan yaƙin ba. Kuma ya kamata in ma su shugabanninmu, dan ma na san mun san kun sani, ba wai ba ku sani ba ne, magana da ake yi na batun zaɓe. Yanzu ku duba yan uwa dai abin da yake faruwa, ku duba su fiƙun Izala gaba ɗaya mura ta kama su, sun yi shiru ɗin kake ji. Idan sun tashi ma za su soki abin, abubuwan da ake yi yanzu, ba fa sokan gwamnati direct suke yi ba, ba sa iya kiran sunan shugaban ƙasa ko shugaba ko wani gwamna su yi mai, saboda me? Yana kai idan suka yi magana ɗan abin da ake ba su na kasafi zai kauce. Kuma meye dalili? Yau da a ce wallahi a kusa da zaɓe ake wannan abin, Izala ta juya microscope ɗinta ta hango cewa ga wani mutum take tsammanin shi zai ci shugaban ƙasa, tuni za ku ji sun fara la'antan shugaba Buhari akan mimbari, sun je sun dafa wa wancan mutumin, saboda damuwansu ba wannan duk abin da ake yi ba, su damuwansu ya za a yi su samu kuɗi. Da haka ya kamata yan uwa a gane irin waɗannan abubuwan. Mushkilan nan, mushkila dai babba wanda suke yi shine malaman Izala su canza usulubin da'awa in ana son a ga an daina wannan kashe-kashen, su canza usulubin da'awa. An sha faɗa irin wannan abu ne da yake tafiya, mutanen na afkar ɗinsu ɗaya ne, gurin da suke ɗebowa ɗaya ne. Gwamnati ta daina tura mutane ana zuwa ana kai su Saudiya, suna zuwa suna zuwa wai su je mutum ya je wai ya je Saudiya karanto a abin da ya shafi Islamic studies. Duk Islamic studies da muke da shi a Najeriya ba zai iya karanta ba, duk Arabic ba zai iya karanta a Najeriya ba. Inda gaske ne a kai shi Saudiya ya je ya karanto likitanci ko ya karanto wani abu da zai zo ya amfani ƙasa, ya zo ya amfani ƙasa. Amma kawai a kai shi Saudiya, daga ya dawo kawai sai ya ɗangala wando, kawai ya ajiye gemu, ya yi gemun sa lalle, hadha bid'i, hadha mushrik, hadha fi sabilillahi wa rasuli, fi sabilillahi wa rasuli, kuma duk a tsaya. To gwamnatin ma dai baki sani baki sani mafarin matsalar kenan. In gwamnati tana son ta tackling insurgency, wannan shine mataki na ɗaya. Ba a ce a hana Izala da'awa ba, suna da yanci su yi da'awansu, su yi addinin su yanda suka fahimta, amma ba su da yancin su kai wa aƙidun wasu farmaki, ballantana su ba da umarnin kashe su. Wannan kenan. Sannan hukuma a wajen daurinta, babban daurin hukuma abu biyun nan. Na farko, ta yaƙi dukkan wasu masu neman tashin hankali, ko ta hanyar addini ne, kar ki ji tsoron shi in zai wargaza miki kan al'umma, ki wargaza shi, ƙarya yake. Na ɗaya kenan. Na biyu, adalci da bibiyan haƙƙin talakawa. Wannan wajibi ne akan gwamnati. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya samar da wannan rashin tsaro suka mamaye ko ina, shine ya zama na gwamnati ta yi sakaci, al'ummanta an samu gap a tsakaninta da al'ummanta na communication, bata san me yake faruwa ba. Mafi aksari duk waɗanda suke jikin shugabannin ƙasa ko waɗansunsu za ka same su gaba ɗaya kansu suka sani.
Kansu suka sani. To gwamnati ya kamata ta binciki irin waɗannan mutanen domin a tabbatar duk abin da gwamnati ta yi yana isa hannun mutane. Amma abin da ake yi kullum a ta fitowa a midiya ana cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kaza ɗin nan kuma sai ka je ka duba babu. An yi wa talaka kaza, talakan nan babu. To waɗannan abubuwan sun yi yawa, musamman mu arewacin Najeriya ci bayan yayi yawa. Ya kamata gwamnati ta duba wannan. Sannan sarakuna da daurinsu, sarakuna da daurinsu. Sarakuna sun samu naƙasu ta hanyar cewa idan sarki ma ya fito ya nuna zai yi wa gwamnati jawabi, zai yi a bakin rawaninsa. To don haka abin da misali ga abubuwan da ya faru kamar da sarkin Kano da waɗansu, duk irin waɗannan abubuwan ne. In ya fito ya ce za a samu gaba da gaba da gwamnati don bayyana ra'ayi, sai ya zamana gwamnati ta nuna cewa lallai za ta tuɓa sarki. To ya kamata sarakuna su sani lallai suna wakiltan al'umma, kuma su suka fi kusa da al'ummansu akan gwamnati. Idan ya zamana su ma ba su sauke haƙƙinsu ba, wallahi tallahi Allah zai tambaye su. Don haka ɓangarori uku. Sannan wato 'yan uwa, akwai wata nukuɗa wanda ƙila wani abu zai iya zuwa da mutane alamatul istifsar, su ce to yaya haka idan an yadda cewa Boko Haramun lallai babu shakka aƙidar Izala ce ta haifar da ita, to su wannan abin nan bandits ɗin da masu kashe-kashe da kidnapping da suke yi da ake fama da su a garuruwan mu nan, shi ma Izala ne ya haifar? Wani zai wannan tunanin, na'am, su ne. Ta yaya? Ga bayanin yadda yake yaya. Ya kamata mutane su san yanayin society mu ya yake da. Society mu abin da muka tashi, mun tashi society ne da na ƙasa yana ganin girman na gaba, na gaba yana jin tausayin na ƙasa. Ɗa ya kasance ba ɗan wani mutum ɗaya ba ne, wanda ba ɗan babansa ba ne da ya haife shi, ɗa na kowa ne. In mutum ya fito ya ga ɗa yana yin wani abu wanda bai dace ba, ko ba ɗansa ba ne, zai yi mai abin nan. To amma tun da Izala ta zo da waɗansu irin afkar, ya zamana ta fara kunce alaƙa tsakanin uba da ɗa. Biological father za ta kunce alaƙa, kar ka durƙusa wa babanka, in babanka yi kaza. Waɗanda aka same su sun fito a ƙasar nan lokacin ƙungiyar Izala, sun fito sun je sun siyo nono sun ba wa iyayensu, sun ce ga nonon da kuka shayar da mu, mun gane ku mushrikai ne. Kaga alaƙa tsakanin uba da ɗa da uwa da ɗa duk an kunce shi. To menene tsammanin ka akan alaƙar da take wanda yake mutum ne a waje? Don haka sai ya zamana na ƙasa baya ganin girman na gaba, shi kuma na gaban saboda gudun kare mutuncinsa ba zai iya ma na ƙasan shi magana ba, saboda ya san in yayi mai zai zage shi ko yayi mai waɗansu abubuwa. Duk waɗannan afkar ɗin su suka jawo waɗannan abubuwan, su suka jawo waɗannan abubuwan. Da haka sai ya zamana yaro ba wanda zai iya hukunta shi sai gwamnati. Ita kuma gwamnati idan an shiga alfarma yayi yawa, ɗan wane ne sake shi kaza. Sannan kuma gwamnati ba ta da alaƙa na kusa na kusa da jama'anta kamar yadda malamai da sarakuna suke da shi. Da haka sai ya zama na kusan dukkan afkar ɗin da yake tunanin mutane shine afkar ɗin waɗannan malamai da suke musu akan mimbari ko afkar ɗin sarakuna kafin a je kan gwamnati. To waɗannan abubuwa shi ya jawo aka samu waɗansu ya. To wannan gaskiya shine zancen gaskiya. Duk waɗannan za ku ga waɗanda suke wannan kashe-kashe da kama mutane da sauransu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare dukkan musulmi gaba ɗaya. Za ka samu laifi ne, wato laifi ne na yadda aka zo aka ruguza tarbiyya a tsakanin al'umma. Da tarbiyya ya kawo komai kuma zai iya faruwa. To don haka a nan kira na zuwa ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, gwamnati. Gwamnati akwai wani babban muhimmin al'amari da ya kamata ta sani. Kashe wannan system na almajirci da yanzu wasu gwamnoni, abin takaici, musulmai suka sako almajirai a gaba. Wallahi in gwamnati tana tunanin ta zuba wa wutan ruwa ne, to ta sani fetur ta zuba mai. Domin me? Almajirai da suke barin ƙauyukansu suna dannowa cikin gari, lokacin da gwamnati ta ce ta kashe almajirci, aka ɗibe su aka tura su ƙauyukansu aka mai da su, ya zama na kuma abin da suke buƙata na more rayuwa gwamnati ta kasa isarwa wannan ƙauyukan. To gwamnati ta shirya wa idan ana da bandits guda 1000 ne, to ta shirya nan da wasu 'yan shekaru za ta ga 10,000. In ta kashe 100 za a haifi 1000. Saboda mai abubuwan nan yana nan kullum ƙara lalacewa yake. Da haka wannan system da gwamnati take ɗauka abokin gabanta ne, ba abokin gabanta ba ne. Ya rufa wa gwamnati asiri, ya rufa wa ƙasar nan asiri, domin sama da shekara 900 ana almajirci a ƙasar nan. Yau kawai wani mutum da yake da mulkin shekara 8, in ya yi tsanani shekara 8, kawai ya je ya mako wiwinsa ya zo ya ce zai kashe almajiranci, sannan kuma a zara ido a bashi, sannan kuma ya ce wai yana faman yadda zai samar da zaman lafiya a tsakanin mutane. To yanzu ka buɗo kanka bala'in da wagegiyar ƙofa da guguwar ta in ta zo sai ta tafi da kai da na kusa da kai da jama'ar ka gaba ɗaya.
Da haka gwamnati ta yi a hankali. Wannan hidima na almajirci ba ce babu gyara a ciki ba, a gyara, a duba, a gyara gyararrakin da yake ciki, a duba wannan gyararrakin, a samar wa almajirai abubuwan da za su samu su yi karatunsu na Alƙur'ani, su rubuta Alƙur'ani da sauransu. Yadda wasu suke ɗauka cewa almajirci kawai za a iya yin sa Islamiyya, babu, almajirci ba sa'an Islamiyya ba ne kwata-kwata. Yawwa, akwai wani babban ɓangare da yake a cikin almajirci wanda babu shi a Islamiyya. Babba ƙwaya ɗaya shine rubuta Alƙur'ani. Babu wanda zai gama maka Islamiyya ya ce ya rubuta maka Alƙur'ani. To da kuma waɗansu ɓangarori da yawa. Da haka gwamnati ta lura da wannan. Kira a gwamnati kenan. Kira na biyu zuwa ga malamai duka, wa khasatan malaman Izala. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku canza usulubin wa'azinku. Duk yanda za a je a dawo, matuƙar ba ku canza usulubin wa'azinku ba, kuka ci gaba da kafirta mutane da bid'antar da su da mushrikantar da su, to wallahi tallahi wannan bala'in yana nan, yana nan. Ka daina zuwa kana wani ɓata a lokacin ka, kana zuwa masallaci Allahumma alaika kaza, kana alqunutu. A'a, ba haka ake fahimtar Allah ba. Ka canza. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ku canza. Abu na gaba, sarakuna, a ji tsoron Allah, a duba wannan al'amarin. Duk da mun ga muna takaici da bakin ciki na cewa waɗansu daga cikin sarakunanmu da dagatai su ma wannan abin ya ritsa da su, muna roƙon Allah, Allah ya gafarta musu, Allah ya ba wa iyalansu haƙuri. Sannan wannan musiba da yake faruwa, Ubangiji Allah ya ɗauke mana, Allah ya ɗauke mana shi, Allah ya yi mana maganinsa, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauke ba a ɓangaren musulmai ba kawai, a kowane ɓangare a Najeriya, ba a Najeriya ba kawai, a kowane ɓangare a Afirka, ba a Afirka ba kawai, a duk duniya gaba ɗaya. Allah ya ɗauke mana albarka. Wannan lallai babu shakka, wannan muna roƙon Allah, Allah ya kare mu daga wannan abin. Sannan audatan mu ɗan koma kan nukuɗan mu ta farko, shine ya kamata yan uwa su gane duk wannan mafarin abin. Wallahi mu gaya wa kanmu gaskiya, akwai waɗansu bayin Allah da mun faɗa muna saɓani da su a fahimta, saɓani da su a ra'ayi, amma mu sani Allah yana kishin bawansa, kowane irin kishi, kowane irin bawa ne, duk lalacewansa Allah yana son kayansa. In ba za ka iya shiryar da shi ba, bai ce ka kashe shi ba. Don haka kisan da aka yi wa 'yan Shi'a, wannan wani abu ne da ya zamanto mafari, wanda ya zamanto zai jawo fitinar ta zamanto gama gari, saboda Allah yana kishin bayinsa. Komin saɓaninka da ra'ayinsu da komai da yadda ka saba da su, ka saba da ra'ayinsu, amma ba a ce kai goyi bayan kashe su ba, ba a ce kuma a kashe su ba. To yanda aka zo aka kashe sun nan, to gashi kuma Allah ya zo ya kunno mana wata fitinar da ba iyakan 'yan Shi'a ba, tana shafan ɗan Shi'a, ta shafi Ahlus Sunna, ta shafi ɗan ba ruwanmu, ta shafi musulmi, ta shafi Kirista, ta shafi talaka, ta shafi sarki, ta shafi kowa da kowa. Don haka 'yan uwa, rai abu ne mai tsada a musulunci. Rai abu ne mai tsada a musulunci. Kar mu yi wasa da rai. Akan rai ɗaya shi Allah bai damu ba. Allah ya faɗa, la zawalu duniya ahwanu inda Allah. Duniya gaba ɗayansa, gaba ɗayanta, gaba ɗayan duniya, Allah ya ce Allah ya kawar da ita ya fi mai sauƙi akan ran mumini guda ɗaya. To in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya mana haka, yaushe za mu zo kuma mu dinga murna an kashe wani, an kashe wani, ba a kashe wa? Duk irin waɗannan abubuwan muna roƙon Allah, Allah ya kuɓutar da mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu, albarka Annabi. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil.